أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 10 ga watan 7, shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka. Yau ranar Juma'a, ina mana fatan alkhairi. Allah ya sa mu Juma'a lafiya, mu sauko lafiya, sannan kuma Allah Ubangiji ya sa mana a mizani, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. To yau, ‘yan uwa musulmi, wannan filin namu yau za mu ci gaba da karatu a cikin wato fasali na 9, aina za mu tashi yau. Wato fasalu tasi'u allazi yatakallamu ala salawatil mafarudati yawmiyan. Wato za mu tashi ne yau akan fasali na 9. Fasali na taran nan shi yana magana ne akan salloli na farilla wanda muke yin su a rana guda, wato wanda muke yi salloli guda biyar. Wa nusalli khamsa salawatil mafrudati yawmiyan. Muna sallah wanda suke farillai guda biyar a kullum rana. Wa hadhihi salawatu muhaddathatun fil amri al mufradi fil qur'ani. Wannan salloli guda biyar wato an ƙayyade su a cikin umurni na mufradi na mutum ɗaya a cikin Alƙur'ani. Walimadha haddadaha Allahu fil amri al-mufradi fil Qur'ani? Yaya muka yi, yaya aka yi Allah ya ƙayyade su a umurni sau biyar ga mutum ɗaya a cikin Alƙur'ani? Li'annaha wajibatun ala kulli fardin, domin wajibi ce wannan salloli guda biyar akan kowane mutum guda guda, sawa'an fil jam'i wal mufradi. Wannan sallah ta same shi a cikin jam'i ne ko shi kaɗai ne, fil masajidi wa amakinil ukhra, a cikin masallatai ta same shi ko kuma a wurare daban-daban, aina ma lahiqathu, duk inda sallah ta same shi, to sallan wajibi ne akan mutum ɗaya. Shi yasa Allah ya ƙayyade haka fi ayyi makanin shatta, a cikin kowane wurare daban-daban, fi safari, a wajen tafiya ta same shi, wal jihadi, ko wajen jihadi, fil mashi, yana tafiya tsaye ta same shi, war rikabi, ko yana kan abun hawa. Wato shi yasa Allah ya baddare ta kan mutum guda sau biyar, ambata mana sau biyar, su ne lokatan mu guda biyar, su ne sallolin mu guda biyar waɗanda muke yi. Wa nuridu lakum amran mufradan kama fassalna, za mu turu ga sake maimaita muku wato umurni mufradin nan kamar yadda muka yi bayani da ya wuce. Wa nu'akkidu bayanana, za mu ƙarfafa kuma bayanin bi hadhihi al-aya, da wannan aya fi suratul a'raf, cikin a'raf aya 54, Allah na ce mana ala lahul khalqu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألا له الخلق والأمر.
Yace
تبارك الله رب العالمين.
Suratul A'raf kenan aya 54, kamar yadda Ibrahim Hassan Lami to ya karanta mana, Allah yana ce mana ala, ku saurara, duk wani musulmi a duniya, kai da wanda ba musulmi ba, ala, ku saurara ya kuwa daga Allah. Lahul khalqu, Allah shi kaɗai ne da halitta, shi yayi ta kuma tasa ci kuma mallakansa ne, wato mulkan khalqan wa mulkan wa abidan, babu wanda ya sa masa hannu. Duk duniya kowa ya yadda wannan matsayi na Allah ne. To in an yadda kuwa, wal amru, umurni ma a yi kaza ko a bar kaza na Allah ne. Tabarakallahu rabbul alamin, albarkokin Allah ubangijin dukkan duniya, ubangijin dukkan halitta ya watsu a bayan ƙasar nan, ƴan uwa musulmi. Al'amrul awwalu, amri na farko shine a cikin suratu Hudu aya 115. Ban baka su ba ko? Eh? To, ya ce menene? Aqimis salata wa aqimis salata.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Wannan shikenan iya am umurni na farko kenan a cikin biyar din da na faɗa muku. Wal amru sani fi suratul Isra'i aya 78 inda qaulihi aqimis salata.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر.
Na'am.
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Al'amru salisu, umurni wato na uku, fi surati Taha inda qaulihi ta'ala, aya 14, Allah ya ce innani ana Allahu.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Al'amru rabi'u fi suratul Ankabuti, aya na 45, inda qaulihi ta'ala utlu ma uhiya ilayka.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Yace menene?
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Yace
ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون.
Al'amru al-khamis fi suratul Luqmana, wato aya ta 17, inda qaulihi ta'ala ya bunayya aqimis salata.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك.
Yace
إن ذلك كان من عزم الأمور.
Sake gyara inna zalika min.
إن ذلك من عزم الأمور.
Wannan shine umurni na biyar ɗaya bayan ɗaya. Zikiru hadhihi al-am khamsa marratin fil Qur'ani faqat la gaira. Wato an ambaci wannan umurnin sau biyar. Hadhihi hiya salatuna al-mafruḍa, wannan su ne sallolin mu da aka farlanta mana, adadin su kenan su biyar. Wa hal wajadta ghayraha min ghairi al-Qur'ani? Shin ka samu kai kuma wasu daban ba a cikin wannan Alqur'ani ba, kamar yadda Qur'ani ya nuna mana su? Walau zada Allahu al-amra sittata, da Allah ya ƙara umarnin ya kai sida, wato la'addaina sittata salawati mafruta yawmiyan munzu zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya ƙara umarni na shida, to da za ku samu tun zamanin manzon Allah wannan sallah ana yin ta sau shida a rana, amma da ya tsaya akan biyar, to haka Allah ya tsaya da ita akan biyar ɗin nan, iyakan salloli kenan. Wa hadha amrun muhimmun, wa da hunaka amrun muhimmun, akwai kuma al'amari muhimmi, ayyuhal ikhwatu wal akhawatu. Za mu sake nanata muku dai, laqad alima kullu muslimin bi anna rasula sallallahu alaihi wa sallama, kowane musulmi ya tabbatar lalle manzon Allah salla fil masjidil haram, ya salla a masallacin Kaaba, wa salla aidan fil masjidil ladhi kana fil Madinati. Kowa ya tabbatar, mai zuwa aikin haji ya gane ma idonsa, manzon Allah an tabbatar yayi sallah a masallacin nan da ke Madina, a nan kabarinsa yake, a nan gidansa yake. In Allah haka Allah ya tabbatar da shi, wato da kabarinsa da gidansa duk a nan yake, munzu zakan zamani, tun wancan zamani, hatta tun wancan zamani. Matan qata al muslimuna ila ahadina hadha hatta yazi as-salat? Yaushe ne musulmi suka yanke bayan manzon Allah da ya rasu, an ka ce musulmi sun yanke ko da na kwana 1, ko da na kwana 100, ko da na shekara 10, ko da na shekara 100 a cikin 1441 nan? Yaushe aka samu babu sauran kafal musulmi a masallacin nan? Hatta bi har a ce sallah ta bace ma ba san yadda ake yin ta ba, kamar yadda Allah ya faɗe ta a cikin Alƙur'ani nan, har a ce ta ɓace mana, yanzu ba mu san yadda za a yi ba. To yanzu wa ya ce mana wannan magariba, wa ya raba mata uku, wa ya ba ta biyar, wa ya ba ta kaza kaza, wa ya ba azhar huɗu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda umurninta nan ya zo, yadda kaidinta ya zo, kayyadewanta sau biyar ɗin nan, haka yayi ta, kuma haka yi wa magariba, haka yayi wa abinan, har yau kafa bata yanke ba. Don haka wannan raka'o'i namu, kamar yadda za mu duba nan gaba, raka'o'in a ƙayyade suke a cikin Alƙur'ani, haka aka riba wa'annan salloli ɗin, haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi su. Don haka in ɗan uwa musulmi, wa bi hadhihi salawati, wato wa nusalli ila ahadina hatta bi as-salatu wa la na'lamu kaifa nusalli, har ya zama yanzu mu san yadda za mu yi sallan ba, har ake tambayoyi irin wannan. Wa hatta yauma mata annabi sallallahu alaihi wasallama, wato sallal muslimuna fajaran aw zuhran aw asran aw magariban aw isha'an. Duk ran da manzon Allah ya mutu, wannan salloli guda biyar ba a yanke su har zuwa yau ɗin mu ɗin nan gaba ɗaya. Don haka haka Qur'ani ya zo da su, ƙayyadewansu, za a kalli Ka'aba sau biyar, sannan ya faɗe su sau biyar, sannan kuma za a ba da su sau biyar a rana. Wannan su ne sallolinmu na cikin Alƙur'ani. Kai kuma ina naka?
Kuma na cikin me kake kai? Na cikin Attaura ko na Injila ko na cikin Buhari ko na cikin Muslimu ko na cikin duk wani littafi da kake, a ina take kai? Kuma wa ya kawo maka ita wannan kaidi din da ƙayyadewan lokaci da ƙayyadewan kallon alƙibla da ƙayyadewan wannan raka'o'i da za mu faɗa? Kai a ina ka samo naka, dan uwa musulmi? Har musulmi yake tsalle yana cewa wai shi babu a cikin Alƙur'ani. To a cikin wannan littafi kenan kake da shi, kuma ta wannan littafi ka zama musulmi har za ka yi wannan magana irin na Kirista. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya kare mu. Wa bi hadhihi salawat amara Allah nabiyahu sallallahu alaihi wasallama, da wannan sallah ne Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama ja fi Taha, kamar yanda ya zo a cikin suratul Taha. Wannan salloli Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah umurni a cikin wannan sallah, a cikin suratul Taha, an yu'addiha kama ja fi suratul Taha, ya ba da ita kamar yanda ta zo a cikin suratul Taha, aya 132, aya 133, aya 134, aya 135, inda qaulihi ta'ala: wa amur ahlaka bis salati.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
Na'am.
لا نسألك رزقا. نحن نرزقك. والعاقبة للتقوى.
Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: wa amur ahlaka bis salati. Kaga sallan nan, ka umurci iyalanka kawai da su dage da kan sallan nan. Wa tabir alaiha, kai ma kanka annabi sallallahu alaihi wasallama ka dage akan wannan sallah da Allah ya gaya maka wato akanta. La nas'aluka rizqa, duk arzikin ka ba za mu tambaye ka ba, me yasa baka yi arziki ko me yasa baka ba mu ba. Nahnu narzuquka, Allah ya ce mu muke azurta ka. Wal aqibatu littaqwa, kuma ƙarshen mai kyawu shine shiga aljanna ya tabbata ga masu tsoron Allah. Wa qalu, gaban ma Allah ya ce laula ya atina.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه.
Na'am.
أولم تأتيهم بينة ما في الصحف الأولى.
Maimaita awalam ta'atihim inna.
أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Wa qalu, suka ce laula ya atina bi ayatin min rabbih. To me yasa shi manzon Allah da ya zo mana da irin wannan abubuwa bai zo mana da wata aya daga ubangijinsa ba? Sai Allah ya ce awalam ta'atihim bayyinatu ma fi suhufil ula. Shin hujjoji mabayyana ba su zo muku a cikin wato littattafan mutanen farko ba? Wa zakara rabbihi fa salla, bal tusiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, inna hadha la fi suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Bai zo muku ba? Annabi Ibrahim bai sallah ba, annabi Musa bai sallah ba, sauran annabawan nan bai sallah ba, su sallah ba. Isa, wa ausani bis salati, ga annabi Isa, wa ausani bis salati. Wa ya za ma fi suhufil ula. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, walau anna ahlaknahum bi azabin.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Allah ya ce walau anna ahlaknahum, ya ce kaga mutanen nan mu Allah da za mu halakar da su bi azabin, da wata azaba, min qablihi, kafin aiko manzon Allah da wannan dalilai da wannan ibada da wannan hujjoji, kuma mu zo mu halakar da su da wata azaba, ko kiyama ta yi mu kama su da azaba, laqalu, da sun ce wa Allah da kansa, laula arsalta ilaina rasulan. Allah, ka san akwai wannan azaba, me ya hana ka aiko mana rasulan, wani manzo? Idan ka aiko mana manzon, fa nattabi'a ayatika, mu zo mu bi dokokinka, min qabli, tin gabanin an nazilla, mu kaskanta, wa nakhaza, mu walakanta, mu kunyata. Me yasa ka aiko mana? To manzon Allah ya aiko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iso, Allah ya aiko shi, ya iso mana da wannan aika, ya zo mana da wannan ibadu. Mutane ba su da hujja, Qur'anin ku ya zo muku da duk abin da kuke so ku yi, inji Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce qul kullum mutarabbisun.
قل كل متربص فتربصوا.
Na'am.
فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Allah subhanahu wata'ala ya ce mana qul kullum mutarabbisun fatarabbasu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka gaya musu cewa kullum da mu da ku kowa mutarabbisun, ya zama mai sauraro, mu muna sauraro, fatarabbasu, kuma ku saurara.
Fasata'lamuna, da sannu za ku sani, man ashabu sirati sawi, wane ne yake kan hanya madaidaiciya, wa man ihtada, za ku gane waye yake kan shiriya. Lalle wanda suka riƙe Alqur'ani, suke ibada irin na Alqur'ani, su ne suke kan hanya madaidaiciya, su ne suke kan shiriya. Wannan kana da wani gu ka je ka dawo a kusa ko babu. Allah ya ce, li'anna hadhihi salawati min sunanil anbiya'i kama ja'a fi Isra'i. Wannan sallah da muke yi yana daga cikin addinin annabawa kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, kamar yadda zo a cikin suratul Isra'i aya 77, aya 78, aya 79, inda qaulihi ta'ala, sunnata man qad arsalna qablaka.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا.
Na'am.
ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Wala tajidu.
ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Allah ya ce sunnata, wannan hanya ce, aiki ne, man qad arsalna min qablaka min rusulina, hanyan waɗanda muka aiko na manzanni kafin kai mu aiko ka ne, aikin su ne, ibadan su ne. Wala tajidu li sunnatina tahwila, ba za ka samu ga hanyar mu kuma da muka tsara na addinin mu nan tahwila, wani canji ba. Yanda annabawan farko suka yi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, haka Alqur'ani kuma ya zo da su. Subhanahu wa ta'ala ya ce, aqimis salata liduluki shamsi.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Bayan ya ce sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu sunnatina tahwila, sai ayan aqimis salata ta biyo shi. Don haka don ka gane sallan da suka yi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, aqimis salata, ka tsaye da sallah, liduluki shamsi, ga karkatar rana, ila gasaqil laili, haka dare in ya shiga ka tsaye da sallah, wa qur'anal fajri, haka nan lokacin ketuwan alfijir ka tsaye da sallah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Inna qur'anal fajri, lalle ketuwan alfijir ɗin nan, kana mashhuda, ya kasance wato lokacin halarta ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kasance lokacin halarta ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe lokacin asubahin nan ana so musulmi riƙa halarta. Don haka ashe ƴan uwa musulmi, wato lokacin sallah asubahi lokacin halarta ne, ko ba ku halarta ba, Allah yana da bayi waɗanda za su halarta wajen wannan sallah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan ya faɗa masa addinin annabawan nan, ya ce shi ma ya tsaye da wannan sallah a wannan lokata, ya ce masa wa minal laili.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك.
Yace
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Bayan kayi wa'annan sallah farillai irin yadda annabawa ɗan uwanka suka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa minal laili, da dare kuma in dare ya latsa, fatahajjad bihi, ka tashi ka yi ƙoƙari da karatun Alqur'ani, kana nafilfili da shi, nafilatan laka, wannan nafila ce gare ka, wato bayan sallan farillan nan. Kowa musulmi ya san nafila, nafilatan laka, ƙari ne gare ka akan salloli farillan nan. Idan ka riƙe wannan aiki, asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, tabbar Ubangijinka zai tada kai maqaman, wato a matsayi mahmuda, abin yabo, a baka aljannan ka madaukakiyar jannatin aliya, a baka ƴan matan aljannan ka, a cika maka ni'imanka, matsayi ya tabbata ya Rasulullahi. Don haka da wannan kuma Allah ya ce, qul ja'al haqqu wa zahaqal batil.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
Ya ce mana,
إن الباطل كان زهوقا.
Qul, ka ce musu ya Rasulullahi, ja'al haqqu, wato gaskiya dai ta riga ta zo, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda yaga zai bi ta ya bi ta, kai sallah ta Alqur'anin nan, wa zahaqal batilu, ƙarerai duka sun gushe, duk abin da ke koma bayan Alqur'ani, ai fa ma za ba'da alhaqqi illa dalal, ba abin da yake bayan Alqur'ani sai bata. Yo, wa zai kawo maka addini irin na Alqur'anin nan? Innal batila, dama ƙarerai da aka tsara, wanda mutane suka tsara shi, kana zahuqa, ya kasance gusheshe ne, dama ƙarya fure take bata ƴaƴa, inji Hausawa. Allah ya ce a Qur'anin nan, wa nunazzilu minal Qur'ani.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Ya ce mana,
ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Ya ce wa nunazzilu minal Qur'ani, Abinda duk muke saukarwa na Alqur'anin nan, ma huwa shifa'un, abinda yake waraka ne dan uwa musulmi, wa rahmatun, kuma rahama ne, lil mu'minina, ga mu'minai. Wato wala yazidu zalimina, Alqur'ani da rahamansa da warakansa nan bai ƙara wa azzalimai komai sai hasara. Kaga mutum musulmi ne amma shi bai yadda addinin sa yana Alqur'ani ba, yana ta tsalle kaman bai san littafin Allahnsa ba ne. Wa fi suratul Haqqati, aya ta 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, inda qaulihi ta'ala innahu laqawlu rasulin.
إنه لقول رسول كريم.
Innahu, lalle shi Alqur'ani, laqawlu rasulin, zancen wani manzo ne, karimin, mai daraja. Mala'ika Jibrilu kansa da aka aiko rasulun karimin mai daraja. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da aka turo rasulun karimin, manzo ne mai daraja. Alqur'ani babu shiriri ta, gaskiya ce daga Allah. Yace gaban.
وما هو بقول شاعر.
Yace
قليلا ما تؤمنون.
Wa ma huwa, Qur'ani bai zama bi qauli sha'irin, wato magana mawaki ne ba, wato ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Samsan annabi wani bai waƙa ko waƙa bata dace da shi ba. Alqur'ani ba waƙa ba ne. Qalilan ma tu'minu, amma ɗan kaɗan ne suke yin imani da Alqur'ani. Malam kunji ya ce gaban.
ولا بقول كاهن. قليلا ما تذكرون.
Wala bi qawli kahin, ko zan Qur'ani ba zancen boka ba ne. Qalilan, kaɗan ne ƙwarai, ma tadhakkarun, kuke wa'azantuwa. Alqur'ani ba maganan boka ba ne kamar yadda kuka faɗa wa annabi. Yace
تنزيل من رب العالمين.
Kaji makin sa, shi yasa babu ƙarya a ciki, babu shiriri ta a ciki, addinin ku na ciki, shi Allah shi ya tsara mana kamar yadda ya gudana. Tanzilun, saukarwa ne, min rabbil alamina, daga ubangijin dukkan halittu. Allah haka Allah ya ba annabi Muhammadu wannan Alqur'ani, da ya bashi wannan tanzilun min rabbil alamina, to sai ya kawo mana wani tahaddi, ya ce mana walau
ولو تقول علينا بعض الأقاويل.
Na'am.
لأخذنا منه باليمين.
Allah ya ce walau, ku mutane da kuke tunani bayan Alƙur'ani kuna da wani abu da kuka samo daga wani gu daban, wasu mutane an sun shirya muku, in ba don ku ba da babu addini, ba don su ba da babu addini. Malam, da Allah ya aiko su a matsayin annabawa, sai Allah ya ce to ga tanzilun min rabbil alamin mun baka. To ku da kuke gani a kona bayan Qur'ani, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, shi manzon Allah ma inji Allah da muka aiko shi, inda taqawwala alaina ba'd al-aqawil, ya kago mana, ya kirkiro mana sashin wasu zantuttuka ba mu faɗa ba, alaina kuma ya ce namu ne za a yi addini da shi. Allah ya ce manzon Allah la akadna minhu bil yamin, da mun kama shi da hannun dama mai ƙarfi, summa laqata'na minhu alwatin. Na'am.
ثم لقطعنا منه الوتين.
Summa, sannan, laqata'na minhu alwatin, da mun yanka masa jijiyar wuya ya ɗije ya mutu. Da ya mana kage, da ya mana maganganu a cikin addini ba mu muka faɗa ba, ya ce mu ne. Allah ya ce da sai mu yi manzon Allah haka. Yace gaban.
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Fama minkum, ku kuma daga cikin ku ba wani daga cikin ku, anhu hajizina, wanda zai tsare wa annabi ba mu masa haka ba, matuƙar annabi yayi mana kage. To annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi wa Allah ƙari ba, bai yi wa Allah wasu batutuwa ya jingina ma Allah ba, ya gama sakonsa lafiya. Ku ne kuke nema yanzu ku haɗa annabi faɗa da Allah subhanahu wa ta'ala, ku ce duk wannan ƙarerai da aka yi nasa ne kuma na addini ne, kuna so ku haɗa shi faɗa shi da Allah. Allah ya wanke manzonsa, banda Qur'anin nan babu abin da ya zo mana da shi, banda sallolin mu na sallan mu na cikin Qur'anin nan ba abin da auren mu cikin Qur'ani, azumin mu cikin Qur'ani. Manzon Allah ya isar, bai yi wa Allah kage ta kowace hanya ba, inji Allah. A gaban ya ce
وإنه لتذكرة للمتقين.
Wa innahu, lalle shi Alqur'ani, tazkiratu, lalle wa'azi ne, amma lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Yace gaban.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Wa inna, lalle mu, lana'lamu, lalle muna sane, anna minkum, daga cikin ku, inji Allah, mukazzibina, akwai masu ƙaryata Alqur'ani. Allah ba bai sani ba ne. Wa innahu.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Wa innahu, lalle shi Alqur'ani, la hasaratun, lalle hasara ne, alal kafirin, akan kafirai. Duk wanda bai yarda da Alqur'ani, Alqur'ani ya zama hasara gare shi. Gashi kuwa.
وإنه لحق اليقين.
Wa innahu, lalle shi Alqur'ani, la haqqul yaqini, shine gaskiya tabbatacciya wanda babu kokonto, babu shakka a cikin, inji Allah. Don haka manzon Allah, fasabbihi.
فسبح باسم ربك العظيم.
Fasabbihi bismi rabbikal azim, kai tasbihi da sunan Ubangijinka, kai tasalloli, kana kiran sunansa, kana tasbihi, kana ruku'u, kana sujada zuwa ga Allah Ubangijinka al-azim, wanda yake mai girma. Hadha huwa qismul awwal, wannan shine kashi na farko. Al-qismu sani fi fasali salati, wato kashi na, ana ga tsaya ko? Shi kenan, sai mu dakata a nan. Don haka, ɗan uwa musulmi, wannan shine wato kashi na farko a cikin wato fasali na nawa ne muka taso? Fasali na tara a cikin sallah shine kashi na farko. Da yiwu da yake sallah tana da dogon bayani a cikin Alqur'ani, za a samu kashi na ɗaya, za a samu kashi na biyu, illa ma sha Allah, sai inda sallan ta tsaye da mu kafin mu shiga wani fasali, insha Allah rabbi. Yanzu in mun dawo da yardan Ubangiji, za mu, yanzu mun gama, yanzu in mun dawo za mu san kuma raka'o'i nawa muke yi a cikin salloli biyar ɗin nan. Za mu ƙayyade mu gani nawa muke yi, sannan kuma yaya nawa Allah ya ambace su, sannan a lissafin sallolin nan da mufradi, wato da jam'in nan da Allah aqimus salata da aqimus salata, mu gani guda nawa ne in an dunkula su gaba ɗaya, sannan nawa ne kama raka'o'in mu da muke yi a cikin salloli biyar ɗin nan, insha Allahu rabbi. To wannan a nan za mu takaita, sai a kashi na biyu insha Allah a cikin fasalin sallah za a tarbe mu da yaddan Allah, duka za a ji wannan insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 10 ga watan 7, shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka. Yau ranar Juma'a, ina mana fatan alkhairi. Allah ya sa mu yi Juma'a lafiya, mu sauko lafiya, sannan kuma Allah Ubangiji ya sa mana a mizani, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu. To yau, ‘yan uwa musulmi, wannan filin namu yau za mu ci gaba da karatu a cikin wato fasali na tara, ana za mu tashi yau. Wato fasalu tasi'u alladhi yatakallamu ala salawatil mafrudati yawmiyan. Wato za mu tashi ne yau akan fasali na tara. Fasali na taran nan shi yana magana ne akan salloli na farilla wanda muke yin su a rana guda, wato wanda muke yi salloli guda biyar. Wa nusalli khamsa salawatil mafrudati yawmiyan. Muna sallah wanda suke farillai guda biyar a kullum rana. Wa hadhihi salawatu muhaddadatun fil amri al-mufradi fil Qur'ani. Wannan salloli guda biyar, wato an ƙayyade su a cikin umurni na mufradi na mutum ɗaya a cikin Alƙur'ani. Walimadha haddadaha Allahu fil amri al-mufradi fil Qur'ani? Yaya muka yi, yaya aka yi Allah ya ƙayyade su a umurni sau biyar ga mutum ɗaya a cikin Alƙur'ani? Li'annaha wajibatun ala kulli fardin, domin wajibi ce wannan salloli guda biyar akan kowane mutum guda guda, sawa'an.